Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya ƙudiri aniyar danganawa da kotu domin wanke sunansa da ya ce an ɓata masa wajen danganta shi da wawashe dukiyar ƙasa ta hanyar buɗe asusun ajiya sama da 500 a ƙasashen waje. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta cafke wani ɗan kwangila mai alaƙa da zargin sace naira miliyan 37,000 a ma'aikatar jin ƙai zamanin Sadiya Umar Faruku. Sabuwar takaddama ta ɓarke a ƙungiyar gwamnonin Najeriya cike da zargin almubazzaranci da sace dukiyar da aka tara wa wannan sakatariya sakamakon wata wasikar sirri da ta tona asirin badakalar da aka yi ta miliyoyin kuɗaɗe tsawon shekara 10 baya a ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari. Bayan sauraron shari'ar zaɓen gwamnan Kano daga kotun koli tare da ajiye ranar hukunci da za ta zo a nan gaba domin rarrabewa da barcin makaho. Jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗa kan malamai tare da shirya taron addu'a ta musamman domin samun nasara akan magauta. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Da yake farkon wannan mako mako ne na yin zube ban ƙwarya ta sakamakon bankaɗe-bankaɗe da tone-tone da ake samu duk da ana bukukuwan Kirsimeti. Zargin badakala da almubazzaranci da dukiyar ƙasa ya yi ƙarfi akan wasu tsofaffin mukarraban gwamnatin da ta gabata, wadda za mu buɗe shirin da labari mafi ɗaukar hankali a wannan fage, wato zancen badakala ta sirrin ƙarƙashin ƙasa da aka tono kan zargin tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da ɓarnatar dukiyar ƙasa sama da naira miliyan dubu sau 20,000 ta hanyoyi daban-daban. Mai bincike na musamman da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa domin ƙwaƙulo gaskiyar abubuwan da Emefiele da abokanan burmansa suka aikata ga tattalin arzikin ƙasa, Jim Obazee, shine ya fara tona asirin waccar wawakekiyar barna, wacce a cikin ƙwarya-ƙwaryar rahoton da ya fara gabatarwa shugaban ƙasar a Larabar makon jiya ya ce Emefiele ya buɗe asusun ajiya guda 593 a ƙasashen waje ƙarƙashin sarrafawarsa ba kuma tare da izinin shugaban ƙasa ko hukumar daraktocin babban bankin ƙasa ba. Ƙasashen da bincikensa ya gano cewa Emefiele ya buɗe waɗancan asusun ajiya su ne Ingila da Amurka da kuma ƙasar China, wanda a mahangar wannan bincike iya asusun ajiya guda ɗaya da yake bankin Birtaniya an gano cewa Emefiele ya ajiye euro miliyan 543 da 482 da kuma 213. Hatta shi kansa zancen sauyawa nairar Najeriya fasali da aka yi a ƙarshen mulkin gwamnatin shugaba Buhari, mai binciken ya gano cewa babu cikakken izinin shugaban ƙasa na wancan lokaci, kawai Emefiele ne ya yi gaban kansa ta hanyar ɗaukar shawarar yin haka daga wani hadimin tsohon shugaban ƙasar Sabi'u Tunde domin cimma wata manufa ta ƙashin kansu, wanda shi kansa kuɗin kwangilar buga waɗannan takardun naira da aka ce an biya rabi sauran rabi da kuma adadin yawan takardun da ya kamata a buga akwai shubuha da ayoyin tambaya masu yawan gaske wadda Emefiele da abokanansa cikin wannan aiki suka gagara amsawa. Sai dai kuma cikin wata sanarwa da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Emefiele ya fitar bayan fitowarsa daga gidan yarin Kuje da ya shafe kwanaki sama da 30 yana gyara hali, ya ce wancan rahoto babu komai ciki face ƙarya, son zuciya da kuma shirin ɓata masa suna. Bayan ƙaryata zancen buɗe waɗancan asusan ajiya na bankunan ƙasashen waje sama da 590, ya kuma ce dole ya shirya wanke sunansa ta hanyar kai ƙarar Mr. Jim Obazee, wato wancan mai bincike na musamman da Tinubun ya naɗa kenan, gaban kotu. Wala Allah a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa. Guda cikin lauyoyin Mr. Emefiele, wato Maxwell Opara, ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust cewa tabbas Emefiele ya umarce su da su shirya kalubalantar wancan bincike a gaban kotu. Sai dai kuma wasu daga cikin mutanen ƙasa na ganin kada faƙilu ta janyo bau sakamakon hasashen cewa shi kansa Mr. Obazee ɗin bai fito da wannan labari ba sai da ya shirya. Hasali ma a wajen wasu somin taɓi ne wannan labarin ɓarnar tana gaba. A cikin tattaunawar Kowane Gauta da Amanallahi Ahmad Muhammad ya ce koma menene abin da za a binciko na badakala a wannan ƙasa ba za ta taɓa sauya zani ba, tarihi ne kawai zai maimaita kansa, domin an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa.
Abin da za ka fara shi ne ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, because duk duniya a wannan ƙarni na 21 ba wata ƙasa da aka yi mata wannan ɗiban karen mahaukaciya aka yashe ta ɗaya, yashewa kuma mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wanda ba su mutum 10 ba wanda suka yashe ƙasar nan. Kuma yashewa, ɗan uwa, abin da za ka sani, watan ya yashe ƙasar nan ta ɓangare ɓangare ɓangare. Na farko akwai wannan basussuka na Ways and Means wanda alƙalma da aka fitar da dagun alƙalma tiriliyan 27 ne, ba biliyan ba, tiriliyan 27. In makamai da su dala a exchange rate da suka bari na 400 a dollar to 450 to a dollar, sun yashe sama da biliyan 70 ta dala. Sannan in ka dawo ɓangare na foreign exchange mu, mutumin nan shi kadai ya buɗe account kusan guda 600 a ƙasashe na duniya. Ya buɗe a Ingila, ya buɗe a America, ya buɗe a China.
Ma ya musanta wannan, ya ce har ma zai sa lauyoyinsa su
Ai misali nake nuna maka, ga report da aka kawo shugaban kasa, so mun taɓi misali. To ka duba account 600, wanda account guda ɗaya an samu fanta Ingila kusan 550, in ka mai da ita dala biliyan 1 kenan.
Ka ce so mun taɓa, wai so mun taɓa ne ma abubuwan da aka gano yanzu?
Da gaske so mun taɓi ne na faɗa maka. Wannan abin da nake ce maka ba comprehensive report ba ne ko kuma full report. Wannan waɗansu abin da ya dan fara bayarwa a ce brief ya fara faɗa wa shugaban ƙasa, ɗan uwa. Saboda haka kamar yadda kai tambaya kuma, ai an sha ruwa ƙasa tana shanyewa a ƙasar nan. Na faɗa maka tun da aka dawo mulkin farar hula ake irin waɗannan bincike, ko 'yan majalisa su yi, gwamnati ta yi, to haka fa ake ta yi a ƙasar nan. Kar ka manta na faɗa maka akwai bincike wanda Buhari ya yi Magu, wanda Garba Shehu yake cewa wai in an bankaɗo wannan ko kuma an fitar da report, har yanzu ba su fitar ba har suka tafi, wai kare ma ba zai ci wannan report din ba, har yau bai ga hasken rana ba. Haka waɗannan 'yan majalisa suka yi, kar ka manta sun yi na subsidy, su ma gwamnati tarayya ta yi na subsidy, har yanzu ba mutum ɗaya wanda aka hukunta a magana oil subsidy. Wanda na faɗa maka shi ma magana ake ta billions and trillions of dollars da naira wanda aka ɗiba a nan wurin. Yanzu asusun ƙasashen waje namu babu dala biliyan 1 a cikinta. Wannan mutumin ya riga ya yashe ƙasar. Abin da shugaban ƙasa zai yi shine ya kafa abin da muke cewa Judicial Committee of Inquiry, wanda kuma za a zo a yi abin da buɗaɗɗen bayani, a abin da ake cewa public hearing. Shi MFLA zo ya kare kansa, shi kuma wannan mai bincike ya zo mishi da duk wannan bayanan. Kuma ya kamata a yanzu na faɗa maka I declaring state of emergency akan na faɗa maka tattalin arzikin ƙasar mu. Kuma duk waɗannan shugabanni da wanda suke raye ya kamata su dawo on board, kowa ya ga report ɗin nan, a ga kuɗaɗen nan uwa ya zama a dawo da su misali. Kuma banda dumbuza kuɗi akwai asusu na ƙasa, abin da ake ce musu consolidated revenue account, shi ma abin da ya ɗiba a nan kare ba zai ci ba.
Amma za ka yadda anya shi kaɗai ne da 'yan tsirarin mutanen nan da ake faɗa, babu wasu da yawa ko a bayan
fage? Misali ai wanda zaka zarga shi mataimakin shi, daraktocinsa, da kuma yanzu wanda ba a faɗi sunan shi ba, wanda suke waje misali, wanda suka dama suka sha a gwamnatin Muhammadu Buhari.
Amanallahi Ahmad Muhammad kenan, guda cikin masu tsinkaye kan lamuran siyasar Najeriya. Ana wata, Bahaushe ya ce sai ga wata, ko da dai duk labarin na zargin rashawa ne da sace dukiyar ƙasa. Ita ma tsohuwar ministar ma'aikatar jin ƙai Sadiya Umar Faruk ta faɗa komar bincike, inda hukumar EFCC ke zargin ƙarƙashin jagorancin ta an ɓarnatar da kimanin naira miliyan 37,000 cikin jerin ɓarnar da wasu tsofaffin ministocin Buhari uku suka yi ta kuɗaɗen da yawansu ya tasamma naira miliyan 150,000. Wani babban jami'in hukumar ta EFCC shine ya gaya wa jaridar Punch wannan batu, yana mai cewa yanzu haka tuni sun kamo shi kansa wani ɗan kwangila wadda aka yi amfani da shi wajen karkatar da waɗancan kuɗaɗe mai suna James Akwete, kuma ya bayar da bayanai masu muhimmanci akan wannan bincike wanda ya ritsa har da wasu daraktoci na wasu ma'aikatu da hukumomi, kuma dukkaninsu akwai yiwuwar nan gaba za a kama su sakamakon cikakkun hujjoji da aka haɗa da suke tabbatar da cewar sun aikata wancan laifi. Wata majiyar kuma daga ɓangare guda ta gaya wa kowane gauta cewa manyan mukarraban tsohuwar gwamnati da suka faɗo komar EFCC ɗin a dalilin binciken badakalar rashawa da aka tafka mafi muni a tarihin mulkin Najeriya, idan talakawa suka ji kare ma ba zai ci ba, kuma waɗannan matsaloli na rashawa sun kusan karaɗe dukkanin ma'aikatan da aka yi mulki zamanin gwamnatin baya. Wataƙil dalilin kenan da ya sanya mabiya da aka ci waccar gwamnati da su kuma ake damawa da su a yau irin su Shehu Isa Direba ke cewa daman gaskiya ɗaya ce kuma ƙarya fure take bata ‘ya'ya.
Musamman cashless policy, yanda muka fito fili, jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna rashin amincewarsa, kai ƙara kotu cewa bai yarda da wannan tsari da ake kai ba. Cikin ikon Allah yau 'yan Najeriya sun zama shaida a idansu na ganin irin ta'adi da badakala da aka yi a wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari, wadda kuma mu ma mun nuna rashin amincewa da rashin yardan mu a kai, musamman Gudaji Kazaure yanda ya rinka fitowa yana faɗa kuɗaɗen da hankalin mutane ma bai iya Ɗauka ba, ana ga kamar ma ƙarya ike yi. Kuma mun faɗa cewa wannan tsari ne da aka rinka suka gwamnatocin da suka shuɗe, ana nuna ba su iya ba, amma yau Allah ya ƙaddara ya kawo shi. Ko ma dai ba shi ne i ba, amma ya zuba ido mutanen da suke kewaye da shi sun yi ta'adin da hankali ba zai ɗauka ba. Da haka ina kira ga mahukunta, musamman gwamnatin mu ta tarayya, cewa a faɗaɗa binciken nan. Akwai mutane irin su Sha'aban Sharaɗa waɗanda an yi mentioning sunansu a wannan harka ta Emefiele. Muna so hukumar EFCC ta gayyace su domin ta samu ƙarin haske akan waɗannan kuɗaɗe da ake nema, domin bincike ne yake tabbatar da mutum yana da tsarki ko bai da tsarki. Kamar yadda mutanen nan suka sha faɗa, sun kare ƙarya, suka ma yaƙe mu a cikin tsarin jam'iyyar mu, simply kawai saboda mun barranta da su akan wannan abin da muke cewa ba daidai bane, aka wahalar da talakawa akan cashless policy ɗin nan.
Tsohon ya a tsohuwar gwamnatin Gandujiyar Kanawa Shehu Isa Direba. Shin ko akwai wani mataki da aka fara ɗauka ko dai daga ɓangaren gwamnati ko majalisa domin kawo sauyi ga makomar Najeriya da kuma tsallakar da ita daga kuraye waɗanda suke yagar namanta a kullum cikin da'irar mulki? Cikin tattaunawar Kowane Gauta da guda cikin wakilan majalisar tarayya, Honorable Garba Ibrahim Diso, ya ce daga abin da suka fara gani a kunshin kasafin kuɗin shekarar baɗi da kuma gyaran da za su yi, akwai yiwuwar ƙasar ta dawo hayyacinta, musamman ma idan aka yi wa dokar PIA gyara domin dawo da walwalar talaka a fannin tallafin man fetur.
Ita kanta Najeriya tana so ta zama tana fitar da kaya don ta sami kuɗi nan gaba. Tana so ta zama economy wanda zai zama na ya dogara da kansa, yana fidda wasu kayan ba kamar man fetur kaɗai da aka dogara da shi ba. To ina ganin Allah ya sa aka dage a cikin shekaru 4 masu zuwa aka ci gaba da haka, cikin kuncin Allah kuɗin mu zai farfaɗo domin a sami ci gaba a ƙasar nan. Duk wannan abu abin da ya kawo matsalolin nan kuɗi ne da ba su da daraja. Rashin daraja kuɗin nan shine wato rashin cewa Najeriya tana sai da wani abu idan ba man fetur ba ana samun kuɗin nan da yawa.
Wannan batu na tallafi da gwamnatin tarayya ta ce ta ba duk wani ɗan majalisa ya kawo wasu mutane a ba su kuɗi naira 25,000 har wata 6. Kana tunanin wannan mafita ce?
Ni a ce ba ma wai ɗan majalisa ya bayar ba, ita kanta gwamnati da za ta bayar, ni a ra'ayina bai dace ba. Kamata ya a bar tallafi na man fetur a gyara shi, a ga yadda za a man fetur ɗin nan akalla a ce ana sai da shi bai wuce naira 300 ba, a gyara shi maimakon wannan, domin abu ne wanda wannan ko an baka abu ne ba mai ɗorewa ba, an baka ne kawai na wata 6. To in wata 6n ta wuce ka daina rayuwa, ai ba dai ka koma gidan jiya. Ta ya mutum zai sai buhun shinkafa naira 50,000? Gaskiya ni a ra'ayina na fi son a koma baya.
Akwai shirin ba da shawara ba da shi?
In Allah ya yarda za mu kawo shirin wanda za a duba wannan doka ta Petroleum Industry Bill da ta kawo wannan abubuwa ta kace-kace da shi. In Allah da za a duba shi.
Honorable Garba Ibrahim Diso kenan, wakilin karamar hukumar Gwale a majalisar tarayya. To wannan kenan. Da wannan ne za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano wacce take ɗaukar ɗumi musamman a kwanakin nan da kotun koli ta fara sauraron shari'ar da ake yi kan kujerar gwamnan Kanan, tare da bayyana cewa nan gaba za ta saka ranar yanke hukunci, wanda bayan dawowa daga Abuja an ga dubunnan mutanen Kano da suka fito suka yi cincirindo domin tarar gwamna Abba Kabiru Yusuf cike da alfahari da kuma fatan samun nasara kan wannan shari'a da ake yi. Ko da shi kansa jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso an rawaito cewa ya haɗa kan wasu malamai an yi addu'a ta musamman domin Allah ya bawa Abba da jam'iyyar NNPP nasara, wanda gabanin haka a jawabin Abba gida-gida ga masoyansa lokacin da suka tare shi, muka ji shi yana fayyace gamsuwa da kyakkyawan yaƙinin da suke da shi na cewa alƙalan kotun kolin Najeriya za su yi adalci, kuma nasara za ta ci gaba da tabbata a gare su domin ci gaba da yi wa Kanawa ayyukan alheri.
Mu gode ma al'ummar jihar Kano saboda mun sauka a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano tun ƙarfe 2:30. Allah cikin ikonsa, saboda cincirindo na al'umma da suka fito suka tare mu, ba mu samu shigowa wannan guri ba sai yanzu. Muna gode muku na juriya da kuka kika zauna a wannan guri. In Allah ya yarda za mu ci gaba da yin abubuwa na alkhairi, kuma wannan horo da za ku samu muna kiran ku da ku riƙe amana, ku yi abin da ya kamata ku yi. Yau cikin ikon Allah mun kaddamar da ɗaukan dakaru na harkar tsaro guda 2,500 a faɗin ƙananan hukumomi 44. Muna so mu ƙara tabbatarwa al'ummar jihar Kano in Allah ya yarda za mu ci gaba da abin da ya kamata mu yi.
Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano, bayan dawowa daga Abuja. Tuni dai kalaman gwamnan suka fara shan fassara kala-kala daga masu hamayya, musamman a cikin jam'iyyar APC, wadda ko a kalaman sakataren yaɗa labaranta na jiha Ahmad S. Aruwa, akwai mamaki a jiyo gwamnan yana tufka da warwara wajen kasa ganin alkairan alkalan kotunan baya don kawai bai samu nasara daga gare su ba.
Na yi zaton shi mai girma gwamna zai yabi dukkanin alkalai ne, tun daga alkalan Supreme Court har zuwa alkalan Tribunal. Amma sai na ji mai girma gwamna ya bige da maganar cewa wai alkalai na Supreme Court mutanen kirki ne, mutane ne waɗanda suke da sanin ya kamata, kuma ya tabbatar mutane ne da za su yi adalci. Har yanzu ina so in tambayi wani irin adalci mai girma gwamna yake so za a yi masa ne akan wannan shari'a. Da abu yana gaban masu shari'a, kai ka kasa samun nutsuwa, kai kai kadai, ka yi ta mutsu mutsu da kai da mutanenka. Mu ɗinnan fa 'yan jam'iyyar APC muna da da'awa akan cewa an ɗebi ƙuri'a an zuba mana, sannan muna da da'awa akan cewa Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Wannan da'awar guda biyu muka riƙe. Mu ba mu tafi zanga-zanga ba, mu ba mu tafi zagaye a Kano ba, mu ba mu kira jagorori mun ce a zo a shiga cikin kasuwanni a nuna mutane solidarity ba. Na kasa gane abin da shi gwamna yake yi, na kuma kasa gane abin da 'yan jam'iyyar NNPP suke yi. Shari'a ku bata ta yi kanta, ko ka fito ka yi zagaye, ko ka fito ka zo ka ce kana ƙoƙarin ka yi zanga-zanga, ko kuma ka yi wani dabara don ka kwantarwa da al'ummar ka hankali daga Abuja a zo a tare ka a airport, ku shigo kasuwa ku yi kewaye. Duk wannan ba ma siyasa ba ce. Abin da ya kamata ka jira ka ga shari'a me za ta yi. Mun dogara ne ga Allah, mun kuma tsaya ga hujjojin da muke da shi.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Kano. Sai dai a wajen hadiman gwamnatin Kwankwasiyyar kanku ake ji, domin tarbar da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya samu daga masoya ta isa shaidar cewa Kanawa Abba suka zaɓa, kamar yadda Honorable Bashir Sanata ke shaidawa duniya.
Wanda tun da ya shigo Kano daga airport kafin ya zo stadium ta Indo Stadium Ƙofar Mata, akalla ya shafe sama da awa 4, saboda ɗan adam ko ta ina gaisuwa ake ana cappa. Mutanen Kano sun ga zaɓin su, muradin su. Wannan abin jin daɗi ne a ce shugaban al'umma yana mulki, yana yawo da rana, ana son sa, ana ƙaunarsa, ba waɗanda suka zama tamkar mujiya ba, suka bar garin suka ƙaurace, ba a ganin sa, ba a jin su, labarin sa ma ba a ji. Siyasa
To ai daga wani ɓangaren kuma ana cewa kamar hayar mutane kuka ɗauko kuka biya su kuɗi daga wasu gurare don su zo su koyi irin wannan tarya.
To ai kowa ya san Kwankwasiya ba a biyan wani dan zuwa gun taro. Yan APC ne suke ɗeban mutane su biya su kuɗi, kuma ba a ƙarewa lafiya, ƙarshe a rabu dutse a hannun riga. Wanda kuma mu za mu iya taro na miliyoyin mutane inda akwai miliyoyi, in akwai gurin da zai ɗauka a Kwankwasiya za a tara ɗan adam iya ganinka, a yi lafiya a gama lafiya. Kuma maganar haya, ai wannan taron na jiya da aka yi kan aka gani gangar jikin, sai taron da za a yi bayan an tabbatarwa da mai girma gwamna kujerarsa a kotun koli sanda zai dawo Kano, sannan za mu yi gangamin taron da za mu tsaye da Kano cak, kuma za mu nuna capacity iya capacity.
Honorable Bashir Sanata kenan, mai taimakawa gwamna Abba Kabiru Yusuf a harkokin yaɗa labarai. Haka ma lamarin yake ga sauran mabiya Kwankwasiyyar irin su Honorable Abubakar Sharif Babu, shugaban Kwankwasiyya na karamar hukumar birnin Kano, wanda ke cewa a yanzu ba su da abin yi sai yi wa Allah godiya.
Tun ƙarfe 2:30 muke kan hanya, ba mu zo gurin taro ba sai ƙarfe 7 da dare. Kai dan adam tun daga ƙofar ruwa abin da ya Gwammaja, mutane sun fito sun yi dafifi, suna jinjina da mai girma gwamna Jina Abba Kabir Yusuf, musamman akan wannan yara da za a zuwa za a ɗiba a kai su aikin Gabasawa na security. Muna gode wa Allah, wannan gwamnati taka ta Abba Kabir Yusuf, Allah ka yi jagora a cikin ta, Allah ka sa dukkanin abin da ake nema Allah ka bada iko, Allah ka sa a sauke nauyin da yake na kan al'umma da ya dora masa.
Amma kuma daga wani ɓangaren mutane suna ganin kamar gwamnatin tana da wani dabaibayi, duba da cewa tana jiran sakamako daga kotun koli.
Sakamakon da muke jira a Supreme Court za ta haifi santalelen ɗanta Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano. Za a ba mu mandate mu abin da muka zaɓa mu 'yan jihar Kano, alfarma annabi za a tabbatar mana da shi. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ne, sai mun yi shekara 8 a jihar Kano.
Baka iya ganin cewa kuma abin kan iya juyawa?
Alfarman manzo Allah ba zai juya ba. Abba Kabir Yusuf shine za a tabbatar mana da shi a jihar Kano.
Honorable Abubakar Sharif Babu kenan, shugaban Kwankwasiya na karamar hukumar birnin Kano. To amma kuma duk da wannan hasashen samun nasara da mabiya Kwankwasiyyar ke yi wa kawunan su, hakan bai saka mabiya Gandujiya gwiwarsu ta yi sanyi ba. Hasali ma su ma kullum taron addu'o'in suke shiryawa domin neman ɗauki daga mahalicci a ce yau Gawuna da Garo sun hau karagar mulkin Kano.
Ko da a yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta mun ji taron addu'ar da Alhaji Yahaya Soja Gandawa ya shirya domin ganin Gawuna da Garan sun yi nasara a kotu da kuma ba da damar a taya shi murnar matsayin da ya samu daga mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya. Har ma a lokacin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta Idris Haruna Zago ke cewa suna da yaƙinin addu'ar su ba za ta faɗi ƙasa banza ba.
Muna fata Allah ya karɓi addu'o'in da muke yi. Wannan addu'a da muke yi, Allah ya karɓe ta, Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ya ba wa Yusuf Nasiru Gawuna da kuma Murtala Sule Garo nasara a kotun koli. Shi kuma mai girma Sojan Gandawa, muna addu'a shi ma kamar yadda mai girma Deputy Senate President ya bahi mukami, wanda duk mu ɗin nan muna ciki wanda aka ba wannan mukami, muna fata Allah ya riko da hannunsa. Mu ma Allah ya riko da hannayenmu da mu da sauran waɗanda aka ba mukami a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya ba wa akalla mutane bakwai kujeru wanda duk watan duniya za a ba su albashi.
Kammala jawabin tsohon shugaban karamar hukumar Ɗanbattan Idris Haruna Zago, sai shi ma madaukin nauyin taron Soja Gandawa ya fara jawabin godiya ga mahalarta.
Wannan rana mai albarka da Allah ya nuna mun, ba abin da zan cewa Allah sai in gode masa. Allah ya nuna mun rana ta farin ciki tare da ni da 'yan uwana, abokanaina, iyayena, yayyuna da shauran jagorori da muke tare da su a wannan wuri. Da wanda suka zo da wanda ba su samu damar zuwa ba, duk ina musu godiya ga Allah da yadda suka nuna farin ciki da kuma murnar samun wannan kujera da Allah ya bani. Kujera ce ba tawa bane kaɗai, kujera ce ta al'umma gaba ɗaya. Ɗanbatta da Makoɗa, za mu yi ƙoƙari mu ba da shawarwari ga su shugabanni da Allah ya zaɓa. Suka ga kuma mun cancanta da su ɗauko mu su raba mu a jikinsu domin mu ba su shawarwari. Insha Allah za mu iya iyawanmu, shauran sai mu bawa Allah. Ina gode wa Allah da shi mai girma Deputy Senate da ɗan majalisar mu Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim.
Alhaji Yahaya Soja Gandawa kenan, jigon siyasa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Hallau dai cikin jerin waɗanda suka amfana da gasar tallafin akwatin Gawuna Alheri don ƙone ta hanyar buga waya da amsa tambayoyi a gidan rediyo, akwai Malam Sanusi Idris, mahaifin Abba Rijiyar Zaki, da yake godiya da karɓar wannan tallafin jinƙai.
Ya samu 5,000 zo in karɓar masa na taimakawa magidanta saboda halin da ake ciki. Allah sa ka da alkhairi. Muna godiya ga Bilyaminu da ya hassasa wannan abu akan na wannan tallafi da ya bayar saboda rage raɗaɗin da magidanta suke ciki a kai. Allah ya ba ga wani nasara a wannan shari'ar da ake. Mun gode, mun gode, Allah ƙara arziki, saboda gaskiya ko yanzu kaga mu wannan tallafin gaskiya mu yaron tunda gurgu ne dan yana dan taimakawa akan wani abu, kaga yanzu ɗin nan muka je insha Allah za mu dan rage zafi, yasa amma ni na zo in karɓa. Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya ba Nasiru Gawuna wannan nasara akan shari'ar da suke yi. Allah kuma ya saka mu Bilyaminu da alkhairi.
Malam Sanusi Idris kenan daga Rijiyar Zaki a Kano. Nan gaba kaɗan za mu je ga hidimar da wakilan majalisar tarayya suka fara yi wa jama'ar su a kwanakin nan ta hanyar empowerment da tallafin jin ƙai. Amma kafin haka bari mu fara ji daga waɗanda suka yi takara suka faɗi musamman a kujerar majalisar jiha. Can daga ƙaramar hukumar Sumaila mun ji wanda ya yi wa SDP takarar majalisar jiha Suyuɗi Nasiru Ziyara. Yana yin wasu kalaman takaicin yadda hanyar birnin Bako take ciki duk da samun zababbun wakilai a yankin su masu ikirarin yi wa jama'a hidima.
Na biyo wannan hanya ta birnin Bako daga Fajewa zuwa birnin Bako, abin takaici wannan hanya gashi ta koma burtulin shanu.
Haka yake, gaskiya ne.
Kuma wai muna da sanata mutumin Sumaila, muna da rep ɗan takai, amma abin takaici rabo da hanyar nan ta sami ƙasa tun zamanin marigayi Umar su da birnin Bako.
Gaskiya ne.
Da yana raye wannan hanya da tuni an sa mata kwarta. To a matsayina Suyuɗi Nasiru Ziyara na yi takarar majalisar jiha amma ba a yi nasara ba. To amma na ɗau alkawari daga nan zuwa sati ɗaya zuwa sati 2 in Allah ya yarda zan turo da mota ta share wannan hanya.
Amin. Allah ya amince.
Abubakar Rimi, Allah ji kansa, marigayi shi ya tsaga hanyar nan. Ranar da za a kawo mota katafila ta share hanyar nan, muna gayyatar mutanen birnin Bako, mutanen Kayarda, mutanen Hatsaye da mutanen Fajewa da ku zo mu haɗu domin a gyara wannan hanya mota ta ci gaba da bi.
Za mu zo insha Allah.
Honorable Suyuɗi Nasir Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano na Sumaila a jam'iyyar SDP. Can kuwa daga jihar Jigawa mun ji taron rabon kayan tallafin ƙananan sana'o'in dogaro da kai da wakilin ƙananan hukumomin Kazaure, Gwiwa, Roni da 'yan kwashi yayi, wato Honorable Architect Muhammad Muktar Zannan Kazaure, har ma yake fayyace ƙudurinsu na ci gaba da yi wa talakawa wannan hidima.
Mazaɓar Sankau ana ba wa mutane 20,000 20,000, mutum 25 a kowace mazaɓa.
Ƙara ba ku haƙuri, wanda duk ba su samu ba, akwai abubuwa da yawa ba a fara ba ma. Yanzu Allah da daga wannan shekarar za a fara al'amura na wanda za a taimaka wa mutane. Wannan gwamnatin ta zo da ƙudure-ƙudure wanda za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewar ya zo muku, sai kun ce zanna ya isa a dakata haka, ba ma buƙata. So da izinin Allah ba a fara ba, sa ranku a inuwa, ko da yaushe za ku ta ganin ambaliya irin wa'annan abubuwa na alkhairi wanda za mu taɓa matasa, mu taɓa dattijai, taɓa iyayenmu, mu taɓa malamai, mu taɓa makarantu, tsangayoyi, ko ina za mu taɓa kowa da kowa.
Honorable Architect Muhammad Muktar kenan, zannan Kazaure, wakilin ƙananan hukumomin Kazaure, Roni, Gwiwa da 'yan kwashi a majalisar tarayya. Kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka amfani wannan tallafi nasa, Malama Abuwa Hudu, ta yi fatan alheri irin na dingayi.
Mun fi so wannan tafiya, Ubangiji Allah ka ƙara mata nasara. Daga nan muna fata Ubangiji Allah ka sa ta shekara 8 insha Allah.
Kun taɓa samun wani wakili da ya kula da ku?
Gaskiya ba taɓa samun wakili ba wanda ya taɓa kulawa da mu gida gida, ƙofa ƙofa haka. A'a, babu.
Fatan alheri kuke gare shi?
Tabbas, fata alheri, Ubangiji Allah ka ci da mu, wanda ko bai samu Ubangiji Allah ka ciyar da.
Malama Abuwa Hudu kenan a jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.